Jazakumullahu khairan. Malam, ake da jama'a. Allah ya saka da Alhamdulillah, Allah ya saka da
Ya bayan rabo, ya ayyuka? Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara imani.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah, Allahu akbar kabira. Hayyakum Allah shaykh.
Alhamdulillah.
Malam, ake da shugabanci. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara da Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwana biyu.
Kwarai da gaske. Ai, ƙwarai.
Ai bayani ai.
Insha Allah, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Malam, yawa sannan ku. Malam. Sannan ku, malam. Malam, tun wurin aikin hajji.
Tun wurin aikin hajji.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwansa da sahabbansa wanda suka bi shi da imani, Allah ya sa muna cikin su. Alhamdulillah, muna ƙara farin ciki da yi wa Allah godiya da Allah ya kawo ku lafiya. Kuma muna roƙon sa inda za ku koma Allah bai da ku lafiya. To kamar da ka sani, an fi sani da Sheikh Albani daga Zaria. To ofishin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kenan na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna, wanda Malam Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya sa ya huta da malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To wannan guri shine ofishin malam.
Allahu akbar, alhamdulillah. Allah ya
Sannan kuma ga malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan
Ina maka barka da zuwa.
Mataimakin shi na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sa'id na ƙasa.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hayyakum Allah fadilatu Sheikh. Insha Allah. Allah ya saka.
Mataimakin sa na can Malam Yusuf Sambashi kuma yana Kaduna kamar Sai Dr.
Insha Allah, ƙwarai da gaske.
Hassan Abubakar Dikko.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hayyakum Allah.
Wato shi ne coordinator na gasar karatun Alƙur'ani.
Jazakumullahu khairan. Allahu akbar.
Da kuma coordinator na musabaka ta ƙasa da kuma seminar.
Masha Allah.
To a nan kuma har ila yau akwai National Publicity Secretary namu.
Masha Allah.
Honorable Ahmad Ashiru.
Wa alaikum salam. Hayyakum Allah.
Sai admin secretary na wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Shine Malam Idris Sa'idu Malwa.
Allahu akbar. Wa alaikum.
Wato yana aiki a ofis ko doshe a ofishin malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai wanda shi ke ja malam baki, Malam Aminu Yusuf Nuhu.
Allahu akbar.
Kuma principal na makarantar limamai da ladanai da alƙalai na musabaka ta ƙasa.
Allahu akbar.
To sai nan wannan da ya kasan shi, amma shi na da kujeru da yawa a nan.
Allahu akbar.
Shi na farko shine Malam Bawa Ibrahim, wato Kafancan.
Eh, haka.
To amma masa shi sunan sa Sa'id ne. Amma yawancin mutane ba sani ba, amma sani shi da Malam Bawa Ibrahim Kafancan, shugaban malamai na ƙaramar hukumar Jama'a.
Allahu akbar. Allah ya
Kuma har yanzu sarki ne zuwa malamai.
Akbar. Allah ya ƙara.
Wannan kuma shi ne ke ce masa Malam Ibrahim Gunda.
Allahu akbar.
Shi kuma shi ne mataimakin sakataren ƙungiya ta jihar Plateau.
Masha Allah.
So sannan kuma akwai deputy director na biyu, shi ma na 'yan agaji.
Allahu akbar.
Shine Malam Ibrahim Shu'aib Ishaq. Wato lokacin da aka wannan haɗewan, to Injiniya Sitti shine aka ba shi mataimaki.
Masha Allah.
To shi kuma sai zama mataimakinsa saboda wannan haɗewa ɗin na biyu.
Allah ya sa albarka.
To sannan a can kuma akwai sakatare na 'yan agaji na ƙasa gaba ɗaya, Malam Muhammad Muhammad Abubakar.
Allahu akbar. Wa alaikum salam.
To za ka ga wani na sa hula kamar ta Kwankwaso, amma dai abu ɗaya ne, shine ma'aji ne na ƙasa na ƙungiyar Izalatul Sunna. Hafizi ne kuma, kuma Allah masa baiwan gini. Yawwa, architect ne na, wato by profession, ba wai theoretical. Allah ya taimake mu. To sannan kuma akwai ƙanin malami, wannan dokta ne consultant. Yana tare da gwamnatin jihar Kano. Yana tare da mai girma gwamna. Shi ma ya zo, shine Dr. Hadi. Shine Muhammad Alhaji Yahaya Muhammad. Ƙanin malami. To sannan kuma akwai samari.
Masha Allah.
Su ma suna da nasu yanayi.
Haka.
To akwai mataimakin shugaban samari na ƙasa. Shi kuma Muhammad Bashir Sheikh Muhammad Sani Hajji.
Allahu akbar.
To sannan akwai deputy director na 'yan agaji na jiha, shine Malam Muhammad Rabiu Musa, kuma sannan shine sa'i na jiha har yanzu, mataimakin sa'i na ƙaramar hukuma. To sannan ga ma'ajin 'yan agajin da abin jeri ɗaya ne, shine ma'ajin 'yan agaji na 'yan agaji na ƙasa gaba ɗaya, shine Alhaji Bello Uthman. To sai sauran wannan kuma circular bearer ne na 'yan agaji, shine quarter master Malam wato Gidado Muhammad. Shine na ƙasa. Shine ce quarter master na ƙasa na 'yan agaji. A wannan dattijo da kake ganin shi, shine ke ce masa chief cameraman namu, Malam Salihu, wato mai sarauta ne shi ma.
Masha Allah.
Sakama ya saka da alheri. Sai ni da nake magana, Muhammad Nasir Almuhi, sakataren malam ne wajen musabaka, to shugaban malamai, wato wakilin malam a jihar Plateau. To a taƙaice wannan akwai 'yan agaji da sauran jama'a saboda lokaci. To in malam ya ba da wanda zai gabatar da shi ko kuma shi ya gabatar, sai kuma ka gabatar da jawabin ka. Jazakumullahu khair.
To, iyyakum insha Allah, jazakumullahu khairan. To malam, a yi mani uzuri gabatar da jawabi na daga zaune.
A dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ziyarar mu ziyara ce ta sadar da zumunci, wato ziyara ce ta sadar da zumunci, ziyara ce ta ƙara addu'a da ƙarin fatan alheri gare ku akan namijin aikin da dukkaninmu muka buɗe ido muka kuna yi, muka kwanta bacci muka bar ku kuna yi, muka farka bacci muka tashi muka kuna yi. Mun zo mu jinjina muku akan wannan aiki, kuma mu ƙara ba ku haƙuri, mu ƙara jajircewa. Jama'a suna bayan ku da tsayawar da kuka yi a bayan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar mu ziyara ce ta roƙon arziki da gayyata cewa kuna da wasu ɗalibai daga nesa waɗanda mai wa labarin su kuke da su, ku taɓa ganin su ba, su kuma suna shauƙin ganin ku bayan sun ji ku, sun gan ku a na'urori na sadar da saƙonni na zamani. Waɗannan su ne makasudan ziyararmu, don haka maganganunmu ba su da tsawo ƙwarai da gaske. Ni mai magana sunana Muhammad Awal Adam, an fi saina da Albani, ni mutumin Zaria ne. Na kusa da ni shine Malam Musa Sahabi, limami ne, malami ne na ɗaya daga cikin masallatai na Ahlus Sunna da ke nan Tudun Wada a layin Majarot. Wanda ke biye da shi Malam Shu'aibu Badamasi, shine principal na makarantar mu ta secondary da ainihin ake kiranta Albani Science Academy ta ɓangaren Turanci. Na gaba da shi takwarana ne Muhammad Awwal Abubakar, an fi sanin shi da Mai Shago. Shi ma limami ne, shugaban makaranta ne na ainihin wato ɓangaren yankin anguwar da aka fi sani da Magume, sunan makarantar Darul Hadith. Na gaba da shi Malam Musa Umar, limami ne shi ma, malami ne, shi ne ainihin wato mataimakin shugaban makaranta ta ainihin wato Haya Islam. Sannan sai kuma Malam Muhammad Abdullahi, malami ne shi ma kuma mai karantarwa ne kuma accountant ne shi, daga ɓangaren makarantar mu ta Kaduna yake. Sai kuma Malam Yahaya, ɗaya daga cikin ainihin ma'aikata kuma ɗaliban makaranta, kuma shine ainihin direba, ɗaya daga cikin direbobinmu na makaranta. Sai Malam Muhammad Kabir, ina ake gashi. Malam Muhammad Kabir malami ne shi ma kuma ainihin yanzu haka lecturer ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Mu ne muke wakiltar sauran. Na sai Malam Khamis, Malam Muhammad Khamis, yawa, malami ne kuma limamin ɗaya daga cikin masallatan Juma'a mu ne na Ahlus Sunna da ke nan Zaria.
Alhamdulillah. Haƙiƙanin al'amari, wallahi mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma yadda muka taho ɗin nan za mu kewaye sauran manyan jigajigan malamanmu na Ahlus Sunna na ƙasar nan, kuma mu musu irin wannan ziyara, kuma yi muku godiya, saboda ya tabbata cikin hadisi sahihi wanda al-Imamu Abu Dawuda da Ibn Mubarak suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yashkurullah man la yashkurun nas." Wanda duk baya gode wa mutane, to baya gode wa Allah. Kun cancanta a gode muku, a yaba muku. Mu muna gefe guda, 'yan makaranta ne, academicians ne, ba jagorori ba ne, ɗaliban makaranta ne. Muna masu matuƙar baƙin ciki da rabuwa da aka yi, amma ba yadda za mu iya yi. Na tuna cewa yau kusan shekara 18 da ta wuce, na ji labarin su Malam Rabi Daura da Malam Yusuf Sambo za su yi taro a wani masallacin Juma'a namu a nan Sabon Garin Zaria. Na ɗauki jiki na je, ba wanda ya sani, da keke ma na je. Kafa keken na shiga, bayan mun gaisa na ce, na zo ne in ce muku don girman Allah ku yi haƙuri, ku haɗe tsakaninku. Ba mu san abin da ya haɗa ku ba, don mu muna gefe guda, amma dai muna ce muku ku yi haƙuri saboda jama'a suna bayan ku. Mu manufar mu a ci gaba da tafiya tare, a ci gaba da haƙuri da juna, saboda ita tafiyar Allah ne ya albarkace ta. Ina da sha'awar bincike akan tarihi, saboda haka so da dama a cikin kasusuwa na za a ji ina yawan kawo tarihin irin yadda na samu a marubuta da waɗanda na iya tattauna da su suka ba mu tarihin yadda al'amarin ƙungiyar nan ya fara. Babu shakka wannan irin ƙwazon ba zai taɓa lalacewa ba insha Allah, saboda an yi shi da tsarkin zuciya. Kuma waɗanda suka kafa, Allah ya dubi aikinsu kuma ba zai lalata aikinsu ba. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Babu shakka kyautatuwa aikinsu ta bayyana tun a nan duniya. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. A kwanakin baya wata munasaba ta kama, ina karatun Sahihul Bukhari, muka zo kan hadisin Sayyidina Abubakar, Annabi zai rasu, ya sa aka kawo shi ya zauna, ya yi godiya ga Sayyidina Abubakar. Bayan ya godiya ga Sayyidina Abubakar Siddiq, sai dai ta'aliki da cewa haƙiƙa irin wannan godiyar sunna ce. Duk wanda ya alheri dole a yi mishi, kuma dole a yaɗa sunan shi. Na ce don haka har abada za mu ci gaba da faɗin sunayen malaman Ahlus Sunna, waɗanda duk wanda ya tashi a ƙasar nan yake da'awa Ahlus Sunna yana yi ne da sharar fagen da suka yi mishi, komai karatun shi kuma komai ƙoƙarin shi. Don haka ba zai taɓa kaiwa darajar su ba, balle ya fi su. Duk kurakuransu kuma insha Allah, Allah zai mai da kurakuran hasanat. Babu shakka lokacin da muka ji labarin haɗuwa, mun ji daɗi ƙwarai da gaske fiye da yadda ake tunani, kuma mun yi murna. Wannan ya ja muka tara matasa da ke kusa da mu, muka isar musu da saƙonni na alheri da fatan alheri, da kuma cewa su taya duk Ahlus Sunnan duniya murna cewa Ahlus Sunna a Najeriya insha Allah an karya shaiɗanin da ke tsakani, an zo an haɗu. Muka sanya wannan kaset Farin Saƙo na fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mu kawo tarihi gwargwadon saninmu na kafuwar ƙungiyar, manufofin ƙungiyar, kuma abubuwan da muke fata na alheri, da kuma irin yadda aka kai ga cimma manufa. Don haka mune muku fatan alheri. Ba za mu tashi a wannan wurin ba sai mun yi addu'a ta musamman kamar yadda Ali Nasiru ya gabatar ga ainihin babban malaminmu kuma uba, shine Ash-Shaykhul Allama Al-Qadi Abubakar Mahmud Gumi, da kuma ɗaya babban malamin namu, uba jagora, Sheikh Ismail Idris Zakariya. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ɗaukaki darajojinsu a cikin aljannar Firdaus. Allah ya tabbatar da waɗannan ayyuka da suka yi har zuwa kiyama ta tashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ladan duk wani wanda ya kira kalmar sunna ya yaɗa ta a ƙasar nan har duniya ta tashi. Za mu ci gaba da wannan addu'a matuƙar muna da rai. Za mu karantar da waɗanda za mu iya cewa waɗannan mu to su ne haskenmu, su ne jagororinmu.
Su ne kuma muke taka sawun da suka wuce a kai. Allah ya saka musu da alheri. Wannan shine kashi na farko na dalilin zuwa. Kashi na biyu, mu ƙara ba da haƙuri, mu ƙara haƙuri. Ku manyan malamai ne, kuna can sama. Akwai ƙananan ɗalibanku a sama, a ƙasa, waɗanda sun yi matuƙar farin ciki. Kuma wallahi sun dawo cikin hayyacinsu da suka ji haɗuwan nan. To don girman Allah a ƙara haƙuri.
Allah ya taimake mu.
Amma a ƙara haƙuri don Allah. Su yara ne, wasu ma an haife su bayan an fara rikicin, don wasu shekararsu 18, wasu shekararsu 20. So in ma ba a faɗa musu me ya sababin rikicin ba, ba su ma sani ba.
Gaskiya ne.
To amma kuma tasirin rikicin yana harbin su. Wato sun zama victims of the circumstance, sun zama suna shan wahalar saɓanin da suka ji za a haɗe suna ta murna. To, don Allah duk wani abu da yake tasowa ko da zai taso a ƙara haƙuri malam.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin, a ƙara haƙuri don Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, kana da lada mai girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan haɗuwa.
Allah ka taimake mu.
Domin mu ba ma wurin, labari aka zo da shi cewa kai ka tado da magana kuma kowa yarda da haka. To wannan alherin kai ka assasa shi.
Taimake mu.
Muna fatan irin ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta wa Sayyidina Hassan ɗan Ali a lokacin da ya haɗe kan musulmi, Allah ya rubuta maka irin.
Jazakumullahu khairan.
Duk wata fitina Allah Maɗaukakin Sarki ya kawar mana da ita.
Amin.
A ƙara haƙuri.
Allah ya taimake mu.
Wannan da'awa tunda bata karye a baya ba, za ta karye a tsakiya, ba za ta karye kuma a ƙarshe ba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Akwai 'ya'ya da jikoki an haife su akan da'awan nan. Sai in an faɗi Malam Abubakar Mahmudu Gumi ko Malam Ismaila Idris suke tambaya su waye, saboda kamar yadda na ce shekarunsu 18.
Eh, ƙwarai.
To, ma'ana ku mu ne muka ga su Malam Abubakar, mu ne muka ga su Sheikh Ismail. Su waɗannan ba su gan su ba.
Ƙwarai.
To, yadda mu muke kallon waɗancan, muke kallon ku, haka su kuma suke kallon yanzu ku ne kashin farko na manyan malamai, ku ne iyaye, ku ne jagorori, ku ne kakanni. Yadda kuke kallon Malam Abubakar Gumi, haka su kuma suke kallon ku.
Allahu akbar.
To, malam ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ni an haife ni a Zaria amma iyayena Kanawa ne.
Mm.
Anguwar da aka haife ni ita ce Muciya. Yanzu na tashi na bar anguwar saboda mun gina makarantar.
Mm.
Kwanaki yaran anguwar su nake ta wannan ishara, wajen su 70 suka taru suka ce za su taho wurina, na ce a saurara zan zo.
Mm.
Kuma murnar su ita ce an haɗu.
Mm.
Yanzu kan Ahlus Sunna ya haɗu. Tambayar ita ce wacce moriya za su ci ta haɗuwar.
Mm.
To shine zai kai ni ga magana ta ta ƙarshe.
Da kyau.
Na ce daga cikin moriyar shine duk wani malami na Ahlus Sunna yanzu za ku rinƙa ganin shi.
Gaskiya.
Saboda haka a madadinsu da madadin waɗanda muke nan, muna fatan malam a kai mana ziyara koyaushe, a sa mana lokaci, a zo a yi mana wa'azi.
Gaskiya. Ya yi kyau.
Da ana ganin ku a bidiyo mai hoto ne, ana jin muryar ne. To yau a ce ga a Sheikh Imam Sani Yahaya,
Allah yadda.
shugaban malamai na ƙasa, da haka ku zo ku gan shi.
Allah ya taimake mu.
Insha Allah. Malam ya ba su dama su yi mishi fatawa, su ji bayanai tafsirin nan da kullum ake ji a gidan rediyo, a ce to yau ga yau ba talabijin ba ne, ba rediyo ba ne. Malam, waɗannan su ne makasudan zuwan. Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Amin.
Jazakumullahu khairan. Kathara Allahu min amsalikum.
Amin.
Insha Allah, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gaskiya wato wannan maraice na ranar 26 ne ko? Ga wata na uku, wata na Rabi'ul Awwal. Wannan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1400 da shekaru 34. Munasabar haɗuwa da ambata kafuwar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kuma tana da shekara 35. Kuma wannan shine lissafi na hijirar Manzo alaihi salatu wassalam da bana 1400 da shekara 34, kuma ya yi daidai da ranar wato 7 ga watan Fabrairu, watan biyu, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa bin Maryam, kamar yadda aka yi bayani, tana da shekara 2000 da shekaru 13. To wato wannan maraice ne na farin ciki gaya, saboda rayar da zumunci da soyayya ta addinin Musulunci, wadda tun muna da jajayen sawu ana karantar da mu cikin Ahadari, wa an yuhibba lillahi wa yaqdiba lahu wa yarda lahu wa ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Wato duk abin da zaka so, ka so shi dan Allah. Kuma in wani fushi mutum ma zai iya zama dan Allah yayi. Abin da za a ce kaza, ya ce na yarda, ya zama dan Allah aka yi. Da za ka samu wannan haɗuwar, sai a yaya, sai kyakkyawan sakamako ya fito. Shine ai wa jama'a wa'azi, wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Tun yayi umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, ya kuma hana mutane abin da shari'ar Allah ta musanta, ta ce ba daidai ba ne. To gaskiya Sheikh Muhammadu Awal Albani na Zaria, ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna masu rayuwa mai albarka, khairun nasi man yanfa'un nasa, yayyayen mutane shine wanda yake yana amfanar da mutane. Ko mutanen da ka taho tare da su, da mutum ya lura sai ga ilimi ne mahaɗarku, rayar da suna ce mahaɗarku, bayananka da labaranka kuma masu ƙarfafa gwiwa ne da cewa akwai makarantu guri kaza da kaza na rayar da ilimin shari'a da koyar da sana'o'i bisa ga yadda zamani yake tafiya, wanda duk abin da musulmi zai yi ba a barin wani sashin gefe a ce wani sashin ne addini ya shiga, wani bai shiga ba. Allah a cikin Alkur'ani mai girma ya ce: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu, ana awwalul muslimin." Ya umarci jakada na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya don a rushe mugun tunanin masu raba rayuwa da addini, sai haɗo ayyukan ibadar da ta mu'amalar, ya nuna duk wanda ya bi yadda Allah ya ce ya bi, ya yi addini. Qul ya Rasulallahi, ka ce, inna salati, tabbas sallata, kun ga ibada, azamul ibadati inda Allahi as-sala, wa nuski, da yankana na ibada, tun daga hadaya, fidiya, aƙiƙa, sa'ilin nan dabbar da za a ci bayan an yanka don mutum da iyalinsa da kuma saukar baƙinsa da sauransu, abin da ya sami yanka, ya shafi yanka, addini ne. Wa mahayaya, da rayuwa ta gaba ɗaya. Da zarar an ce rayuwa, sai a duba duk abin da mai rai zai yi, kamar tahowa da kuka yi daga Zaria zuwa nan don ziyara, sai da rai. In ɗauki wannan microphone ina magana don na nesa su ji, sai da aka yi aiki, aka yi ƙira. Harka ce ta rayuwa. Siyasarmu, Kasuwancinmu, hulɗanmu tsakanin na gaba da na baya, mazanmu da mata, jagororinmu da waɗanda ake jagoranta, na kusa da na nesa, duk gaba ɗaya ya shafi harkar rayuwa, ajiya, bashi da makamantansu. Wa mamatiya da mutuwata, wace kalma ce ya kamata a lankwanta mutum in ana ganin alamun mutuwa? Islam ya tanada. Bayan rasuwa ya za a masa sallah, yaya kabarinsa, yaya dukiyarsa bayan mutuwa, duk abin da ya shafi mutuwa shi ma a haɗo da wa'yancan na farkon har zuwa nan. Zan gudanar da su ne lillahi rabbil alamin, saboda Allah Ubangijin talikai, wanda ba taimakonsa za mu yi da bin ɗin ba, alherin zai dawo gare mu ne. Bai bar mu a duhu ba, ya kawo cikin hadisul qudsi: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tawalamu. Can ƙarshe kuma sai yana cewa inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. To kaga ashe duk ayyukan da muka yi, tunda Allah ya nuna shi dai tukun baya zalunci, ya kuma saukar da dokar da ta nuna tsakaninmu da juna zalunci haram ne, ya ce saboda haka kar mu zalunci juna. Ƙarshen hadisi ya nuna zaman duniya ba wane ya girme ma wane, ko wane ya fi wane kuɗi, ko wane namiji wancan mace, ba da wannan ake awo ba. Inna ma hiya a'malukum, ya kai ta rayuwa dai ayyukan da kuka yi, usiha lakum, ba dama ku yi wani ya subuce ban san kun yi ba, ina kiyaye su, amma fa dan amfanin ku ba dan ni in ƙare da komai ba. Thumma, sannan na sa ayyukan naku a karɓe su ta wani salo na tausayawa, wa fiyakum iyaha, ku yi ɗaya ninka muku gida biyu ko gida 10 ko gida 700, ko kuma ma ninkin ba ninkin, ko kuma ma bayan na ninka kuma in kankare muku ma zunubai. Saboda haka duk sauƙi da nasara ba abin da ban baku ba. Kuma duniya ba matabbaci ba, da ba ma nan, yanzu ga mu, wata ran kuma an karɓi rayuwa, kuma ba ita kenan ba, akwai tashin alkiyama, akwai hisabi. In an gama wannan zaman an mutum an tashi, faman waje da khairan, wanda ya samu alheri, kyakkyawar shaida shiga aljanna, to bai iya wannan da ƙarfin gabansa ba, falhamdulillah, ya ce alhamdulillah, Allah ya tsira da ni. To lallai kuwa alkhairu can gefe kuma akwai wani abu, in an ce alheri to ɗayan ba sunansa kenan, sai ki faɗan na biyun don a koya mana ladabin magana mai kyakkyawan fata, sai ce wa man waje da gaira zalika, wanda ya samu abin da ba wancan ɗinnan da aka faɗa ba, ai an san shi ko? To ya sani ba wanda ya mara mugun sawarwari, fala ya luman na illa nafsa, kai kuskura ya zargi wani sai kansa. To yanzu fi sabilillahi taro wannan al'umma daga Zaria, kafin ka zo ma sai da ka tuntuɓi lokatanmu, aka ce ka zo lokaci kaza, lura da ka san akwai ayyuka, akwai tafiye-tafiye, don kar a zo a yi ban tafin makauniya. To muka zamanto Allah ya kawo ku, muna jiran ku, sai gashi manufarka yaya za a yi ka zo ka daɗa nuna mana mahimmancin wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma ku yi riko bi hablillahi da igiyar Allah, addinin musulunci, alqur'ani, sunar manzo alaihi salatu wassalam. Duk wani sanin makamar ibada da za a yi istinbadi a fitar ya yiwu Sai in ya zama Alƙur'anin aka duba aka yi istinbadin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, aka duba aka yi istinbadin, a sami sanin makamar ibada a littattafan shari'a na fiƙihun musulunci. To saboda haka wannan ainihin shari'a da Allah ce mai riko da ita, sai nuna mana haɗarin takai-takai. Mutum ya zama yana kallon sauran musulmi da idan shi in jifa ya wuce kansa ya faɗa kan kowa, ba wannan a Islam. Kuma kar mutum ya zarme da abin duniya na kusa da shi, innamal mu'minuna ikhwa, wanda kaɗai suke yan uwan juna na haƙiƙa masu imani. To kar kai ka ƙoshi su su kwanda yunwa, kar ka damu da lafiyar ka su ka mayar da su ko sun na da lafiya ko ba lafiya, kai ba abin da ya shalle ka. Sai zamanto mu damu da damuwar kowa a cikinmu. To wannan haɗuwan nan, wala tafarraqu, ka kurarraba saboda bambancin launi, ko saboda bambancin tattalin arziki, ko saboda bambancin gurin zama, ko saboda bambancin jinsi. Islam da imanin nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rai ya yadda, baki ya faɗa, gabai su aikata. To mun riga mun samu wannan mahaɗa, kar wani abu ya zo ya raba mu. To gaskiya wannan shehu malami, Allah ya maka albarka, ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka kariya, ya yawaita mana irinku. Kuma ina amfani da wannan dama baka labari mai faranta rai. Wato shine tun kafin in yi magana kira a haɗe ɗin nan na farko ma da na je na yi a Kaduna. To na san ba abu ne da zai yiwu ba ce na ganka ga ka babban malami kana ta kafa makarantu, kana wa'azi, kana kaza. Ɗauka wai haka kawai aka haife ka zar ka zo ka girma, baka taɓa mura ba, baka taɓa zazzaɓi ba, baka taɓa mashashara ba, ba zai yiwu ba. To haka ma aikin addinin musulunci gaba ɗaya, ba na tunanin wai za mu zo mu yi wannan abubuwan nan ba a ɓata mana ba ko ba mu ɓata wa wani ba. Domin manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen masumai. Duk da ɗaukakar sahabbansa, cikinsu ba masu. To balle mu ɗaurayan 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 ɗaurayan, ku tsaye da ni don ba zan iya kawo ƙarshen. To kaga dole wannan abin da ka kira mu na haƙurin nan yana kaina, yana kanka, yana kanki, yana kanku, yana kanmu. Da menene da wannan za mu ci nasara. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. To da kyakkyawan abu da mummuna har abada ba dabarar da za a yi musu su zama iri ɗaya. To don haka in za ka yi aikin mai kyau ɗin ba, mai wancan mummunan zai wo kanka. To kaga akwai buƙatar mai da martani kenan. To kowa na tsuntsu kukan gidansu yake yi. To idfa ka kare barnar da aka kawo maka mara kyau ɗin, billati hi ahsan, da wannan karantarwa ta musulunci wata yake ita ce mafi kyan wato hanyar bi a yada addini ko a kariya daga hari. Fa'idan in ka bi wannan ƙa'idar shari'a, abubuwa za su zo da sauƙi. Alladhi bainaka wa bainahu adawatun, wanda tsakaninka da shi balahira ce ta gaba, sai ya canja ya rikide ya juya, ka annahu waliyun, kaman cewa dama masoyi ne, hamim, Mai ƙunan zuciya in an ɓata maka. Kai, wani abu da daɗi yake, to yanzu ya za mu yi saura samu. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda zai iya kaiwa ya samu wannan sai wanda ya haƙuri. Shi ka zo ka gaya mana. To mutum ya zama an cizguna masa, an ɓata mar, an maka kaza, ya haƙura ɗin. To natijarsa gobe kiyama mai girma ce. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba wanda zai kai ya samu wannan sai mai babban rabo. Allah ka sa da mu cikin su. Da haka ka kwantar da hankalinka da ikon Allah. Ba wani tsalle-tsalle waye-waye da zai zo ya kawo a manta da dalilin da ya sa aka yi wannan haɗin kai. Kuma ina faranta maka rai a cikin abokanan tafiyar wanda ma in a gefe na ka mutum yana tsammani da wata damuwa, shin da bai san yadda tunanin kowa yake ba. Kamar yadda masu jarida suka dinga rubuta, wai rikici ya kunno kai a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na gari. Na ce, oh, duk alherin nan da muka zo muka samu na wa'azozin nan ba a taya mu murna ba. Yanzu abin da za a ce shine mun yi rikici. To da muka je muka sadu da su Sheikh Bala Lau, Sheikh Alhassan Sa'id, Sheikh Yakubu Musa, da na ce to mun ga rubutu a jarida. Kai Malam Bala Lau, ya aka yi? Ya ce wallahi a mota ma ina tafiya 'yan jarida suka mun waya suka ce sun yi hira da kai ka ce kaza. Na ce to kaga sun zolaye ka. Na ce ya wace? Na ce za mu warware matsalar jagorancin ƙungiya a rediyo ne da jarida? Ai ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Muka zauna aka yi zaman farin ciki da fahimtar juna. Na ce ni in an je an duba tun ranar jawabin da na yi na wato kiran ku a filin zuwa mu yi ta'aziyya a gidan marigayi shugaban ƙungiya, wato Alhaji Musa Mai Gandu, yadda na ce muku, na ce ni manufata ku zo lalle a cire gaba tukun.
Allahu akbar.
Mu yadda da juna.
Allahu
Mu bi junan mu sallah.
Allahu akbar.
Mu yaɗa haɗin kai. Na ce wallahi in muka kai ga wannan mun yi nasara. Kaga ai ba yau aka yi wannan zuwan ba. To amma a je a ɗau kaset ɗin sai an samu magana mai kamar wannan na faɗi ta ranar ɗin.
Akaramakallah, yanzu ma ni ina son a maimaita ta.
Kaga Na ce babban abu a cire gaba.
Akaramakallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu fi sabilillahi idan gabar ake yi ka zo gurin ka nemi mu je gunka. Ashe in an cire gaba to mun sare fitina. Duk wata fitina da ka sani.
Allahu akbar.
Tunda ba ka gaba da ni, ba na gaba da kai. Me ma'ana ba ka gaba da ni, ba na gaba da kai? Shine duk abin da na yi na wa'azi na musulunci na gaskiya ka ji, ko ya saɓa wa yanda kake, ko ya saɓa wa yanda nake, ba zan yi gaba da kai dan wannan ba, ba za ka yi gaba da ni dan wannan ba, dan mun san inna dina inda Allahi al-Islam. Addinin ba namu ba ne, na Allah ne. Sannan kuma bayan ba za mu yi gaba da juna ba, wato mu yi kalmomin yaɗa haɗin kan wanda shi ka zo kai yanzu. Sannan kuma mu yi wa'azi da junanmu ba soke-soke. Kuma mu daure mu gaya wa junanmu gaskiya. Kuma gaskiyar da za a ce wane mai gaskiya ne ta fi gaban a ƙulla ta a zuci, sai ta haɗa zuciyar da baki da aiki kuma dan Allah bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan mun yadda mun haɗu ɗin, an cire gabar, an yi kaza, za mu yi aikin. To aikin nan fa ba naka za mu yi ba, ba nawa ba, na Allah za mu yi. Shi ko ya aiko da yadda ya ce a yi. Ya aiko da manzon da ya karanta ga yadda za a yi. Ya yi wa al'umma ɗiban fari managarta, sun ji yadda yake, sun fahimta, sun sa a aiki. An gaya mana makamar aikin namu da su addu'o'in alheri. Lil fuqara allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ya yi yabo na abu aiki na ƙayatarwa na kan gaba lil fuqara'i, ga fakirai, Idan a language ɗinmu na zamanin sai mu ce marasa ko kwabo. Sai Allah ya nuna ba wannan ba ne, ya ce alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fidda su daga gidajen su. Dan Allah, mara mai gida a yaran zamani fakiri ne? To min diyarihim, an fidda su daga gidajensu, suna da dukiyar gida. Wa amwalihim, wanda ma kake so sai ka ji sunansa ranka ya kwanta, to an fidda su daga dukiyoyinsu. Don haka ba fakirai ne irin na language ɗinka ba. Yawwa, to suka bar gida, suka bar, yawwa, suka bar dukiya, mai suke nema? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga Allah, wa ridwana, da yarda daga Allah. To neman yarda daga Allah da kuma falala daga Allah ba a kwance ake yi ba, sai ka tashi ka yi aiki. Wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine a yi abin da Allah ya ce mi, a isar da shi yadda manzonsa din sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine an taimaki Allah. Me taimakon Allah? Baya da buƙata ga talikai gabaki ɗaya. Mu ne Allahu samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata. To sai Allah ya nuna ba fa cika baki ne harkar ba. Ni Ahlus sunna ne, ni kaza kaza, dan izala ne ba. To ina aikinka? In ba aikin nan ba ka yi gaskiya ba. In ranka bai yarda ba, ba ka yi gaskiya ba. In ya zama aikinka daban yadda koyarwar sunnar take daban, ba ka yi gaskiya ba. To wanda ya haɗa ga aikin, ga bin sunnar, ga karantar alƙur'anin, ya yi gaskiya ko bai ba? Ya yi. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun. Wayannan su ne masu gaskiya, ba sauran ba. Fadalan min Allah, ba a iya zuwa kasuwa a siyo. Falala ce da ta taho min Allah, daga Allah, wa ridwan, da kuma taimako, yarda daga Allah. Allah ka ƙara mana taimako, Allah ka yarda da mu. To a can gaba wata ayar sai kuma Allah ya sake cewa wallazina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ka gani ko? Wa'anda aka tura su Mus'ab bin Umair, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su Madina, suka fara kai saƙon musulunci, suka musulunta. Garin dama kafin hijira akwai musulmi da sahabbai suka je suka karɓi musuluncin, suna ɗaukin zuwan addinin musulunci. Wallazina tabawwa'ud dara, wanda suka zauni gidan Madina, wato wal imana, suna da imani, sun musulunta kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya tura mai zuwa da karantarwa ya je ya yi, sun karɓa. To su ma Allah ya yaba musu. To su ma hijirar suka yi? A suna su ba hijira ba ne, su ba muhajirun ba ne. To su kuma me suka yi? Sai Allah ya nuna abin da su suka yi, wato yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi ƙaura zuwa gare su saboda addini. Saboda haka ba sa kyamar baƙi, ba sa ce ƙasar mu ce ba taku ba, ba sa nuna bambancin launin fata ko na ƙabila ko na matsayin satifiket ko waye. Suna karɓan manhajar ilaihim. To zai yiwu ya zama yau da gobe a samu wata rana an samu da yawa, wata ran kaɗan. Tafiyar musulunci sai da shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiyar da aka samu ya ba wa yansu, wayansu kuma ya basu sai wani lokaci. To wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Su wayannan da Allah ya ba musu yan garin gashi nan, da aka zo wajen su, idan Annabi ya ɗauki wani abu ya ba muhajirun, ba sa ji a jikinsu wata damuwa ta ƙyashi, ta ƙeta, ta hasada mai ma'utu dangane da abin da aka ba su. To kaga zamani ya tsufa yanzu, wani wallahi tallahi in kana son ku zauna lafiya, to ya ganka buji-buji a yamutse, wato za ku yi abota, za ku zauna, amma yana ganin Allah ya baka wani alheri, to ran nan ba zai iya bacci ba. Kaga shi bai samu waccan yabon ba. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu Kai ba ma wannan ba, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sun zaɓi a ba wa 'yancan ɗin alherin a madadin a ba su su karan kansu. To wannan guri akwai karatu. Mu ba abin da yake wahalshe mu kenan. Yanzu duk mutumin da yake so a yi faɗa kan a fita, to in ya zo ya ware wa 'yansu ya ba su, ya ba su, ya ce to sai da safe. To da wanda aka ban da wanda sai ce tun da shi ba a bashi ba, wane ya ƙi jini na. To su kuwa wa yuthiruna ala anfusihim, suna zabar a ba wani akan markaran kansu. Walau kana bihim khasasa, zaka ce to ai su suna da shi ne. Ce ko da suna da matsananciyar buƙata, wanda a daidai wannan gurin ne masu tarihi da sira ta sabai suka ce an je fagen daga, an gwabza, an dawo, waɗansu sun samu rauni, ana bin su ana ba da ruwa tunda wahalar ruwa. Aka zo aka ba na farko, sai na nuna a ba na ɗaya. A ce baya jin kishirwa ne? Yana ji, amma sai ce a ba wani. Shi ma da aka je aka bashi, da yake halin ɗaya ne karantarwar da sai nuna shi ma a ba wancan. Da aka je aka wancan shi na ce a ba da aka je aka ba na ƙarshen sai ce kuma da shi na ƙarshe na farko. Sai aka zo aka tarar wanda aka zo na faɗaya na abin nan duk sun koma ga Allah, ga buƙatar sun zaɓi wani a kansu. To yau yaya za a yi mutane su ɗebe dukiyar ƙasa kaf, a ce musu ai ƴan uwanku sun mutu, su ce to a ciki akwai 'ya'yansu, a ce a babu, akwai uwarsu, a ce babu, akwai babansu, a ce babu, ya ce ta rabu da su. To kaga ba su shiga nan gurin. To kaga Allah ya yaba wa almuhajirun, cikin mu ai babu su. Allah ya yaba wa al'ansar, cikin mu babu su. To mu fa sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya yaba wa wanda suka zo bayan wucewar muhajirun da ansar, lambar mu ta fito. Allah ya sa da mu cikin su. To su muhajirun da ansar an gaya mana aikin da suka yi. To mu namun wanne ne dan mu ma mu yi aikin mu samu shiga? Sai Allah ya ce addu'a suke yi kenan. Ya na suna addu'a suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, Allah ka mana gafara, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka riga mu imani suka yi aikin addini, mu muka zo muka samu bulis. To sun dangantakar wanda zai zo da baya da na gaba shine ya mara addu'a alheri, in ji Allah ya yaba wa wannan guri. To kaga duk wanda ya zo yana sukan addu'a ga magabata, to da Allah yake faɗa. Allah ya kiyaye.
Amin.
To saura wanda suka wuce, to mu ai ga mu da rai, yaya tsakaninmu a dangane da wannan? Sai suna cewa ya Ubangiji, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kar ka sa mana wani kwafe, kulle mu kulle mutum lil ladina amanu. Mun san yayi imani dan yayi kuɗi mu kwafe shi, mun san yayi imani dan yayi ilimi mu kwafe shi, mun san yayi karatun nan dan neman kan mu sa hannu ya samu certificate mu kwafe shi. Allah kar ka sa tsakaninmu da masu imani mu samu wata gilla a zuciyarmu. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai rangwame ne mai jin kai. Allah ka rangwanta mana ka ji kanmu.
Amin.
To kaga sai in ƙara maka da cewa na amsa gayyatar.
Allah ya saka.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
A yi kyakkyawan tsari.
Alhamdulillah.
Ina da tafiye-tafiye da yawa.
Insha Allah.
Idan za a yi sai zamanto ina ƙasa ina gari in Allah ya so.
Insha Allah.
Zan ɗebi wa'annan malama masu albarka mu taho tare da ku a nuna wa jama'a mahimmancin wannan addini na musulunci.
Allahu akbar. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Allahu akbar. Allah ya saka.
Kuma na daɗa nanata maka cewa su Malam Balalau, su Malam Yusuf Sambo, wanda yake an kai ruwa rana ranar da su Sheikh Zarban suka zo suna yaƙin haɗuwa a zauren a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, malamin malamin, ya yi iyakacin iyawarsa ya haɗa hannun Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, abin ya gagara.
Allahu Allahu akbar. Allah.
In na je na same shi a ofis sai ce kai ya ga abu mamaki. Ya yi haɗa hannun Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Sheikh Yusuf Sambo ya gagara.
Allahu akbar.
To yau kuma kowa ba ɗayan yana wa ɗayan addu'a.
Wallahi.
Allah da ya mun gudunmawa, da aka ɗauki Malam Sa'id Hassan Jingir aka ce mataimaki na, aka ɗauki Malam Yusuf Sambo aka ce mataimaki na, waye na ɗaya? Malam Yusuf Sambo. Waye na biyu? Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Sai zama wato ba ni da ciwon kai na minti ɗaya game da su.
Alhamdulillah, malam, jazakallah.
Kaga inda son zuciya aka bi, sai su zo su zama rigima. Ina son yin aiki su ta kokawa, ba ka fita ka bar gida ba kai rabon kokawa gida ka tafi aiki waje ba. Saboda haka na roƙa muku Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Kuma Sheikh Bala Lau, wato ni a guna mutumin kirki ne.
Allahu akbar. Allah ya saka da.
Ni a gona fa. Yauwa, dan na zauna da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai in ga wato ko an samu rashin fahimta minti 5 sai ka ga an warware ta. To amma matsaloli suna iya tasowa ga mutum shi karan kansa, suna ta iya tasowa ga wani wanda yake da wata manufa daban, ya san gaskiya ya ƙi yadda. To Allah ya sa babu su a cikin mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, mun saurari wannan nasiha da amsa gayyata, kuma insha Allah ban sani ko shi da
Shi da Hassan Jingir ya kalmar godiya ya musu addu'a, kuma a kai su hotel ɗin da za su kwana. Insha Allah. Man Bala, an gama sai ku kai su masauki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Sheikh Muhammad Awwal, wanda ake wa laƙabi da Albani Zaria, da kai da jama'arka, almajiranka, abokanan aikinka da kuka taho, kuka kawo ziyara ta musamman zuwa ga malaminmu, shugabanmu, jagoranmu, Khalifa Malam Khalifatul Khairi, wanda mu yanzu a Najeriya shine national speaker.
Kalmar godiya da
a gare mu. Allah tabaraka ta'ala ya yi irin wannan da yawa, hatta ga annabawa. Annabi Shu'aibu alaihi salam ana masa laƙabi da cewa khatibul anbiya. In ka dubi yadda yake baiwa mutanen shi amsa, to za ka ga amsar shi ta sha bambam da shauran annabawa alaihi salam. To haka cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fifitar da wasu cikin jawaban da suke badawa, har annabi ya yi musu laƙuba iri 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 iri, kowa da yadda abin nan ba dai lokaci ne da za a tsaya abin nan ba. To bis fi sabilillahi, tsakaninmu da Allah nake wannan jawabi. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya taimaki musulunci da rayuwar shi, Allah ya ƙara masa albarka. To shi abin da ka ji ya faɗi ɗin nan, to haka yake. Tun muna ƙanana, malam baya yin magana ya yi yaudara ko ya yi ƙarya ko ya ci amana, bai taɓa yin wannan ba. Muna tare da shi fiye da shekaru 40. Ka ko ga ko kwana 40 kuka yi da mutum, kana iya ba da shaida gare shi. To ballantana wannan tsawon lokaci. Don haka malam Allah ya masa wannan baiwa. Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa imani. Allah ya karɓa shi da hikimar shi ko dabara shi. Allah ya ɗaukaki sunanka ƙwarai, Sheikh Muhammad Awwal, akan yaɗa sunnar Sayyidul Anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake ka ƙwarai kuma ya taimaki musulunci da rayuwarka. Saboda haka muna murna, muna farin ciki da baiwar da Allah ya ma. Farko ilimi, domin in aka ce imani ƙasa yake da ilimi, don ba a samun imanin sai da ilimi. Da Allah baka ilimi, ya baka imani, kuma ya baka aiki da ilimin, kuma ya cire ma kasala, kamar dai shi malam ɗin.
Ya zo malam wani lokaci har roƙonsa muke mu ce ayyuka sun yawa malam a ɗan huta. Wallahi tallahi. To kai ma Allah ya taimake ka da irin ƙwazon da ya taimake ka da shi. To Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ci gaba haka har rayuwa ta zo ƙarshe. Wannan soyayya da wannan ziyara ita dai ziyara ma'rufa ce fil Islam, fi shari'atul islamiyya an san wannan. Da an samu bawan Allah ya niyyar ya kai ziyara zuwa ga ɗan uwansa, an sa mala'ika bi madrakatihi don ya jarrabe shi. Ya kuma jarrabe shi, ya tambaye shi, kai bawan Allah ina zuwa? Ya ce zan tai gari kaza. Zuwa gawa wani abu dan uwana ne zan kai masa ziyara. Mi ke gare ka gare shi, ko mi ke gare shi gare ka? Ya ce addini ya haɗa mu, imani, zan je in ziyarce shi, ina son shi dan Allah. Ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah ya ce ya karɓi wannan ziyara taka ya gafarta maka. To ina roƙon Allah ya yi muku haka.
Amin.
Allah ya gafarta muku da wannan ziyara da kuka kawo malam. Malam cikin ɗabi'o'insa na kama da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salam. Annabi Ibrahim alayhi salam bai taɓa baƙo ya zauna ba sai ya ga baƙon ya ci abinci. An sani dai lokacin faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. To kun ga wannan shi ko malam a wannan aikin da ya yi shi ma ina roƙa masa Allah ya karɓa mashi. Allah ya karɓa mashi. Kuma waɗanda ka ji malam ɗin nan an zana su. Wallahi wannan majalisa ta malam wato wani zaɓi ne daga Allah. Kamar jikin mutum ɗaya ne nan mu yadda muke. Kamar zuciyar mutum guda muke. Wato Allah ya haɗa mu haɗi na gaskiya don a yi wa musuluncin aiki. To Allah ya yi wa malam wannan taimako. Kuma Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, bil haƙiƙa mun yi zama da shi a ATC. A wancan lokacin da muka yi zama, fahimtar ba ai ƙarama ba ce. Shaiɗan ne ya zo ya gitta da waɗannan abubuwa, kuma Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddara malam ya sanadi Allah ya fidda shaiɗan. To yanzu tsakanina da Sheikh Yusuf Sambo, Bahaushe in dai abin nan magana ya yi mubalaga a cikin sai kamar mai buɗe. To haka ne da Malam Yusuf Sambo. Saboda haka da wuyar gaske a ce gari ya waye ban buga mai ba ko bai bugo man ba. Mu ji labarin juna, ya ban shawara, in ba shi shawara, a haka muke kuma insha Allah ila akhir hayatina in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda. To mu yi salati ga Annabi. Sallallahu alaihi wa sallam, kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mu karanta qul huwallah, mahaifan mu Allah ya musu rahama. Waɗanda suke da mahaifa raye a wannan zama namu, mu da su Allah ya mu ƙarin imani, ya sa mu cika da imani. Waɗanda nasu suka rasu kamar mu da malam ɗin da shauran waɗanda duk nasu suka rasu, da Allah ya sa Allah karɓi wannan qul huwallah ya ba su ladan, ya gafarta musu. Bismillahir rahmanir rahim. Makaranta qul huwallah, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya karɓi wannan karatu na qul huwallah ya ba shi ladan, ya masa rahama. Makaranta qul huwallah, Sheikh Ismail Idris da ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah karɓi ladan wannan karanta qul huwallahu da za mu yi, Allah shi ba shi ladan. Makaranta qul huwallah, shi jagoran mu khalifan Malam Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ya ƙara masa basira, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, ya ƙara mata tsayi, kuma ya taimake shi, ya kare shi. Mu karanta Fatiha. Wannan ziyara da Sheikh Muhammad Awwal ka kawo da kai da jama'ar ka, Allah ya karɓa muku. Allah mun gode masa da ya kawo ku lafiya. Muna roƙonsa inda duk kuka sa gaba Allah shi kai ku lafiya, mai da ku zuwa ga iyalanku lafiya, ya sa ku same su lafiya, ya gafarta muku, mu ma ya gafarta mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malam, wahida, wahida, malam, malam, ai mana afuwa. Duk da an rufe taro da addu'a, akarmakallah, ina neman ai mini uzuri, zan ɗan yi wani ta'aliki.
To, ba damuwa.
Wato bayan an yi godiya, lallai ya kamata mu ma mu ƙara godiya malam. Ai mu wannan wa'azi ne muka zo muka abin. Darasi ne malam. Karatu ne, tafsiri ne, tambihi ne. Allah ya saka da alheri. Malam, mun amfana ƙwarai, mun ƙaru. Kuma malam, mun yi farin ciki. Duk abin da muke so mu ji malam, mun ji kuma mun ji ƙari.
To, madalla.
Maganar gayyata, malam, mu gayyata a buɗe take kuma a hannun malam take. Idan yau malam ya ce mana a je a shirya nan da wata kaza, ranar kaza, nan da kwana kaza, malam shi zai sa mana rana, shi zai sa mana lokaci.
To, Malam Sa'idu, sai ku yi.
Yau, duk ran da aka tsara malam, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, abin da muke roƙo malam. Zaria wani irin gari ne wanda mai yiwuwa an fi mu sanin shi. Zaria gari ne kusan garuruka uku a rabe, a haɗe. Ƙwarai da gaske. To za mu so ɓangaren Sabon Gari da ɓangaren Zaria duk a shiga a yi wa'azi.
A'a, to ba za, zan dai zo guri ɗaya.
Akaramakallah.
Zan zo guri ɗaya.
Akaramakallah.
Zan zo yi awa ɗaya in taho.
Da akaramakallah, abu ɗaya za mu roƙa. In aka iso aka yi mana da daddare, gari na wayewa.
Ai gaskiya zan faɗa maka. Zan zo zan yi awa ɗaya, sai ku haɗo mutanen wa'annan guri uku, sai mu haɗu gaba ɗaya.
To Allah ya saka da alheri. Na biyu, za mu ainihin wuce in mun tafi dama wurin shi a Sheikh Malam Yusuf Sambo, shi za mu je mako mai zuwa. Shi ma za mu kai mai ziyara irin ta. Jiya ina wurin Malam Abbas Isa Lauya.
Madalla, madalla.
Na je na ce mishi, Malam Abbas, yau shekara kusan 18 a falon nan naka kai ka danna min kaset ɗin nan ka ce ga matsala ta faru. Don girman Allah, jiya tun ƙarfe 7 ina gidan shi har ƙarfe 10 na safe. To amma ya yi mini bayanai waɗanda su ma sun haskaka min zuciya, na ji daɗi.
Allah ya
Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, muna son wa'azin nan nan da ko da 'yan kwanaki ne aka
Madalla, akwai abin nan. Malam Aminu.